Da shi wanda ya mun bayanin ya nemi na yi. Wannan ba kowaye ba face a dukkan mai kallon dambe, ba sai mai bayani ba, ya san wa ake kira Ramadan Garba Ramadan, wanda da muka yi waya da shi to ya yi min magana cewa na nema mai alfarman nan wurin al'umma gaba ɗaya na duniya, ba Jamus ba, ba Gurma da ba Kudu ba, kowa da kowa. To kafin faɗin saƙon akwai 'yan bayanai da nake so na yi. Kamar dai da kuka gani yanzu Allah subhanahu wataala ya sa mana cikin garin birnin Kebbi, inda ke gabatar da dambe na tarihi wanda ba taɓa yi ba tsakanin jihar Kebbi da kuma jihar Sokoto, wanda kawai yanzu mun jihar Sokoto mun sha kashi, a inda Dogon Sarƙa shekaran jiya ranar da aka fara ran Juma'a kenan ya bige Garkuwar Kurma. Jiya an yi dambe tsakanin Dogon Cisco da kuma Bahagon Mai Takwasara, inda dai Allah bai sa aka samu kisa ba. Sannan kuma aka yi da Dogon Ɗan Tagaye da kuma Bahagon Buma, wanda shi kan shi wannan wasar babu wanda ya faɗi. Wasannin da suka rage wanda muke sa ran za a yi insha Allah su ne: akwai dambe tsakanin Shagon Jango da Dogon Messi. Wannan dambe dambe ne ba ƙarami ba, wanda kamar cikin duniya za a zauna yana cikin dambayen da misali mutane mafi yawa ana da buƙatuwa da shi. Sannan kuma na san an zuba ido don mafi yawa masu kira, masu comment, duk kun cika yi min magana akan wannan damben ne. Wato kafin komai, wannan damben ne nasu so biyu suka yi wannan damben. Dambe na farko da suka yi sun yi shi ne a Katsina, inda dai an yi damben babu kisa gaskiya. Aka zo aka sake yin damben nan wurin damben festival a Benin, inda Dogon Messi ya fidda Shagon Jango, amma da point, ba bige shi ya faɗi ba. A tsakaninsu ba wanda ya bige wani, shine zahirin magana. To a yanzu dai shi Shagon Jango, kamar yadda kowa ya sani cewa matashi ne mai ƙarfi wanda iskan da ke kaɗawa gaskiya ana yi shi idan dai aka ce harkar dambe ne. Sannan kuma haka zalika shi Dogon Messi babban ɗan dambe ne shi ma, wanda duba da shi kan shi yana ba za a ce na kan kafafen shi kamar shi Shagon Jango ɗin ba, amma dai ne yana daga cikin gaskiya still 'yan damben da yanzu suka kamar misali biyan 'yan kallo ko kuma ƙoƙari dai wurin bige abokin abin nan ɗinsu, abokin hamayyar nasu, wanda don alal aƙalla Dogon Messi akwai wanda ya buge misali ɓangaren Gurmaɗa, ɓangaren Kudu, wanda manya ne, wanda lalle lalle lolin dole kai tsaye babba ne, amma ba za ka sashi layin su Garkuwar Cindo ba, saboda bai kai tsarin Garkuwar Cindo ba. Dogon Messi ya bige Garkuwar Cindo na gaba ba bigewa ɗaya ba, zai kai guda uku ko huɗu. Shi kuma Garkuwar Cindo ina Dogon Messi bai ma wuce uku ba gaskiya, bai wuce uku ba gaskiya. Sai shi dogo, shi kuma Garkuwar Cindo na ga yadda ya yi ma Dogon Messi kisa ya kai huɗu ko biyar, amma dai wanda nake tantancewa shine huɗu. A Dogon Messi ya yi dambe da Dogon Sarƙa, inda ya bige Dogon Sarƙa, amma gaskiya ni ban san inda Dogon Sarƙa ya bige shi ba, ko da ya bige shi. Ya bige Dogon Bahagon Zayyanu. Dogon Bahagon Zayyanu ya mai can ba kwanan baya nasa suna 2-2. Cikin kwanakin nan Dogon Bahagon Zayyanu ya kara mai, sun koma 3-2. A Dogon Messi ya dambe da Dogon Dogo. Abinda sahihin labari ni dai wanda na sani, wanda zan iya tabbatarwa, shine ana kisa 2-4 gaskiya. Shi abin da sani, Dogon Dogo shi ke da kisa huɗu, Dogon Messi yana da kisa biyu. To idan muka ci gaban garuwa, ya mashagon Aurin Tunga kisa biyu. A Rabbi biyun Sama'ila ya bige Bahagon Alkansila ƙarami, ya bige Buhari Shagon Yalo Ɗan Suru, ya bige Bahagon Tabara, ya bige Shagon Agan Tsaye wurin kisa huɗu, ya bige Bahagon Ɗanladi Geza, ya bige Dogon Ɗanladi Geza kisa uku, ya bige Autan Biyar. Kamar dai yana tunanin tabbas tabbas kamar sun yi dambe zai kai dambe a ƙila zai kai 10, amma dai abin da nake da tabbaci kamar ya ma Autan Ebbe kisa biyu, yayin da shi kuma Autan Biyar kamar ina kyautata ƙila ya mai kisa biyar, ina kyautata ya ma Dogon Messi kisa biyar. To Dogon Messi don haka yana daga cikin 'yan wasan da lalle lalle ko ba ka san me hake ba, babu shakka za ka jinjina musu sosai.
Da yawa ya bige su, ya bige Sha'aban, ya bige Shagon Kosila, ba ma da jimawa ba yi. Ya bige Shagon Kosila a jihar Katsina. Dogon Messi babban ɗan dambe ne. To, wayanda ba wai wayanda ya bige kenan ba, gaskiya suna da yawa. Suna da yawa. Don daidai gwargwaro cikin 'yan gurma ɗan nan ɗaya ne Dogon Messi bai bige ba. Amma dai na san ya yi dambe da Bahagon Mai Takwasara, yanda Bahagon Mai Takwasara na san ya miki kisa biyu. Ya yi dambe da Dogo Mai Takwasara, na san Dogo Mai Takwasara ya bige shi. Ya yi dambe da Garkuwar Yahayan Tarasa. Ya yi dambe da, ban sani ba ko sun taɓa dambe da Yahayan Tarasa gaskiya. Amma dai na san ya yi dambe da Wuta Wuta Bahagon Aliyaro. To daidai gwargwado dai duk wani wanda zaka sanyo daidai tsare-tsare su ɗin nan. To gaskiya fa daidai gwargwado Dogon Messi ya bige shi. Da haka ba ƙaramin ɗan dambe ne ba. Shi kuma Shagon Jango a ba da jimawa ba ya bige Autan Kudawa. Ya bige Aljanin Bahagon Nasarawa. Ya bige Bahagon Biyu. Ya bige ƙarami kenan. Ya bige a Aljanin Bahagon Nasarawa, ya bige Ai Kullum, ya bige Jiniyo Ramadan. Ya yi dambe da Alasan babu kisa. Ya bige Dogon Carki kisa biyu. Ya bige Abin Inda kisa biyu. Salisu Autan Abin Inda kisa biyu. To shi dai kan shi dai gaskiya ɗaɗɗaya ne suka hita hannun Shagon Jango wallahi inda ana magana dambe. Ya yi dambe da Shagon Kosilayi. Ya yi dambe da Nagawuna. Kunan Sokoto kawai ma kenan ai. Ya bige Dogon Asamo. Ya bige Ɗan Khalifa na kudu. Ɗan Khalifa da Shagon Alabo wanda ya riƙe buga ɓangaren kudu. Ya bige Sakwara na Shagon Abu kisa biyu. Ya bige Dogon Baura. To daidai gwargwado dai shi kan shi yanzu a iskan da ke bugawa lalle lalle Dogon Shagon Jango yana kan babban ci. To insha Allah yau wannan gaddamar za ta ƙare. Don dai a damben yau surely in Allah ya da na san zai kisa. Insha Allah wa zai kashe Allahu alam. Sai kuma akwai dambe da Michael wanda ana kiran shi da Dogon Ɗan Tagaye, tsakanin shi da Bahagon Umaru. Su dai gaskiya wa'annan ba su taɓa dambe ba, kuma ba na tunanin ma sun taɓa haɗa fage ma. To amma abin da mutane nake son su sani, na rantsar Allah dambe ne mai zafi fiye da yadda duk ɗan adam kai kake tunani. Zafin shi ya kai, ya ma wuce nan. Ya wuce nan. Muna cikin jihar Kebbi ne. 'Yan Kebbi suna da hope akan wannan damben. Duba da cewa shi Bahagon Umaru yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da lalle lalle idan baka san shi cikin matasan 'yan dambe ba, ba magana ce ta gaskiya hake ba ko kuma ta tsoron Allah. Saboda me? A halin yanzu dai kisa biyu ma ya ma Dogon Messi. Fesar Shagon Dogon Auta ya bige shi. Ya bige Bahagon Shagon Shago kisa uku, shidin biyar, kisa biyar. Ya bige Lawalan Ala Kanin Bello. Ya bige Dogon Asamo. Ya bige Jiniyo Ramadan. Ya bige Ay Kullum. Shi kan shi Bahagon Umaru. Duk wa'annan da na kirgo gaskiya babu wanda a shi Bahagon Umaru bai bige ba. Sannan kuma ba su kaɗai ne Bahagon Umaru ya bige ba, ya bige Dogon Carki ba kisa ɗaya ba ma. Ba kisa ɗaya ma Dogon Carki ba. To iskan da yake buga kuma cikin 'yan dai matasa waɗanda za a ce daidai tsare shi ba manyan nan ba, gaskiya babu wanda ya kai shi tashi a yanzu. To shi kuma Michael tabbas tabbas yana da tarihi na cewa surely ba ma duk Bahago ke fita hannun shi ba. Ya yi rambe kenan da Bahago. Wanda ranar da aka zo nan garin kai tsaye ana tara shi Bahagon Umaru, duba da Dogon Messi ya zo, sai shi a Michael ya je kama Bahagon Umaru, inda dai damben bai yi ba. To daga ƙarshe dai sai aka zo shi Dogon Messi ya damben da Bahagon Umaru, Bahagon Umaru ya bige shi. To sai kuma gashi yau ta sake haɗa a cikin garin Birnin Kebbi. Shi ma dambe ne mai zafi, kuma kowannen su wallahi da ayi ta ƙare ne. Da ayi ta ƙare ne kowannen su wayannan. To sannan kuma bayan shi akwai dambe na uku wanda za a yi tsakanin Garkuwar Kurma da Bahagon Ramadan. Bahagon Ramadan yaro ne mai lokaci wanda yanzu yake ci da wuta, saboda ba ma da jimawa ba Ya bige Dogon Sarƙa, kowa san waye Dogon Sarƙa a dambe. Ya bige shi Garkuwar Kurma ɗin ma ya bige shi. Ya bige Bahagon Umaru, shi wannan dogo Bahagon Ramadan kenan. Akwai wayanda da yawa ya bige, don in ma ka fito can za ku tuntawa, ya bige Autan Cindo. Bahagon Umaru ma kisa uku ya mai, da Bahagon Ramadan kisa uku ya mai Bahagon Umaru. Bahagon Ramadan ya bige Garkuwar Kurma, suna 1-1. Suna 1-1 yanzu. Sun yi damben kuma an yi sake damben, gaskiya ba wata, amma dai suna 1-1 yanzu ga kisa. To yau ina kyautata zaton wani zai ƙara ma wani, don shuwali dai dan bayan yau gaskiya yana kyautata zaton cewa sai an samu kisa da yawa. Sai shi Garkuwar Kurma still shi ma kamar a shirin mamana da muka yi ba da jimawa ba, don na jero waɗanda duk ya bige su, wanda da haci Alhassan misali yana ciki. Ya bige Shagon Kosilaye, ya bige Autan Kudawa, ya bige kai babu iyaka su Bahagon Biyun Ɗan Sama'ila duk ya bige su. Ya yi dambe da Ayi Kullum, ya yi dambe da Junior Ramadan, ya yi na dambe da Alasan. Kai Garkuwar Kurma kudu da Jamus babu inda bai taka ba. Ya bige Dogon Mamman, ya bige Bahagon Sha'aike, wanda Bahagon Sha'aike bala'i ne. Garkuwar Kurma ya bige 'Yan Mage. To raman daidai ne daga cikin damben nan da aka haɗa rivalry, ni dai a kamar na ga majority an yi karkata. To ni dai gaskiya wannan damben na Bahagon Ramadan da shi Garkuwar Kurma ina kyautata zaton zai biya, kuma damben nan zai yi kyau, kuma ina kyautata zaton zai yi kisa. Duba da shi Bahagon Ramadan yana ci da wuta ne yanzu, shi kuma Garkuwar Kurma ya iya dambe, yana da hannun kisa. Kowa ya buge wani, ana 1-1. Yau ma kuma za a bambance kafin ɗungurungum mu tashi mu koma jami'a Sokoto kenan. Can ma wala za a ci gaba da ɗauke ba daɗi ne. Bari in doga abin da ya kawo ni. Ramadan Garba Ramadan, shi na san ya kira da dare bayan maganar da muka yi mun gaisa, ya tambaye ni, ya ji kamar labarin an ce yaron shi ya bige Dogon Sarka. Na tabbatar mai lalle lalle yaron ka ya bige Dogon Sarka. Sai ya ce to don Allah Uga Shamsu, ga wani bayani nake son ka yaɗa ma duniya game da ni, wata alfarma da nake nema. Sai na ce to shi ke da Ramadan, Allah sa abin da zan iya ne. Ce ma mai gida za ka iya ma. Ina samun sauƙi daidai gwargwado yanzu, amma dan Allah addu'o'in mutane suna yi min aiki sosai. Dan Allah, dan girman Allah, ba Gurmaɗa, ba kudu, babu Jamus. Dan Allah a yi mai addu'a, ya ce fatan Allah ya ba shi lafiya, ko dai bai dawo dambe ba, amma dai ya samu lafiya ga jikin shi. Wannan shine babban saƙo wanda shi Ramadan Garba ya ce na sanar. Wanda insha Allahu duk mai kallon dambe Jamus, Gurma da Kudu ya san waye Ramadan, kuma Ramadan ya sa shi farin ciki. Idan na ce ya sa shi farin ciki shine ranar da aka bige Ramadan, duk wanda ya bige Ramadan in ɗan Gurma ne, 'yan Gurma da sun yi farin ciki. Wanda ya bige Ramadan in ɗan kudu ne, 'yan kudu sun yi farin ciki. Duk lokacin da shi kuma Ramadan ya bige wani, shi kuma 'yan Jamus ɓangare sun yi farin ciki. Don haka dai yanzu ba haɗaka ce ta cikin hilin dambe ba, magana ce ta wajen dambe. Don Allah a taimaka ma wannan yaran da addu'a, Allah Ubangiji ya tsaida shi daidai hanya mai ɗorewa. Allah ka ba shi lafiya ga jikin shi, lafiya wadda ke ɗorewa. Alfarman Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duk kuma mai wani saƙo da zai ba da a kai mai ko wani abu, to insha Allah idan dai ya ba da, to kamar ya ba Ramadan ne, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma na san al'umma kun san Ramadan kamar da dama da nace. Allah Ubangiji ya ba ku ikon taimaka mai da wannan addu'a da ya ce, don duk duniya ba komai yake wa mutum ma ya kai kai mai addu'a ba. Don haka jama'a, wayanda dama na san da yawa suna mai addu'a, abin da zan ce a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah Ubangiji ya ba shi lafiya da mu gaba ɗaya, ya ba ƙasar mu lafiya.
Ya ba mu nasara. Damben da za a yi zuwa anjima kuma Allah ya ba mai rabo sa'a, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ina jinjina ga masu bibiyon, masu kiran mu ga waya da sauransu. Muna godiya. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.